'Yan Nijar da ke cewa Ali Nuhu ba zai zo ƙasar su yayi wasa ba, to billahi lazi a hirɗinku. Saboda Cani ya ce shi kanshi yana so ya ga Ali Nuhu su yi hoto. Wannan sanarwa ta mun daɗi. Shugaban ƙasar Nijar Cani yanzu ya bada sanarwa cewa 'yan Nijar da ke cewa Ali Nuhu ba zai zo ƙasar su yayi wasa ba, to billahi lazi a hirɗinku. Saboda Cani ya ce shi kanshi yana so ya ga Ali Nuhu su yi hoto. Wannan sanarwa ta mun daɗi. Yanzu na samu wannan sanarwan, Bube ne ya kira ni a waya ya faɗa mun cewa shugaban ƙasar su yana ta faɗa, yana cewa ba wanda ya sai ya hana Ali Nuhu zuwa ƙasar su, dole sai Ali Nuhu ya zo, saboda shi ma Cani yana so ya hoto da Ali Nuhu. Idan kuma Ali Nuhu ya yi zuciya ya ce ya fasa zuwa Nijar ya yi wasa, to shi Cani zai ɗauko kafa ya zo Najeriya ya yi sallah domin ya ga wasan Ali Nuhu, ya samu su yi hoto, a dai kulla wata alaka mai kyau, saboda shi kanshi fan Ali Nuhu ne. To ku karnuka da kuke ta ihu Ali Nuhu ba zai zo ba, musamman wannan tulelan ambassador naku, wani daƙiƙi, farin banza farin wofi. To shugaban ƙasar kuma so yake ga Ali Nuhu. Banda kuna so kuwa Musa ya raba bakin ciki da hasada. Kun ga ba ku kuka haɗa wasa ba, shi ya haɗa. Kawai kun zo kun san waye Ali Nuhu kuwa? Na rantse da Allah, kaf Nijar babu irin Ali Nuhu. Kaf Nijar idan kuna da irin Ali, shege nake. Ku ba ma taimakon ku zai yi ba. Taimakon ku Ali Nuhu zai yi. Taimakon ku zai yi. Zuwan Ali Nuhu Nijar taimakon ku zai yi. Me Ali Nuhu zai samu a Nijar wanda bai da shi? A wannan satin Ali Nuhu ya raba motoci da mashina a ɓoye, bai bari an sani ba ƙwaya nawa. Abinci guda nawa ya raba mutane? Na tabbata in ya je Nijar, ko kuɗin bajet Alkur'an ba zai samu ba. Taimakawa ɗan uwanku Musa Yara zai saboda ya samu na abinci. Kun zo kuna ta wani magana banza, maganar wofi. Eh, mun gaya muku gaskiya ba. Yawwa, ni da ma tsakanin na da ku na san ina da mutane masoya na 'yan Nijar, mutanen amana. Amma sauran dama duk zagi na kuke yi. So wannan satin kun samu abin zagi. Eh, na san ni zan yi trending a Nijar bana. Ku ta kafe ni kuma duk yaron da ya kafe ne zagin yana ci uwarsa. Yadda kake da akan haka nake da shi, kake da baki haka nake da baki, yadda kake takaman kana son Nijar haka nake son Najeriya, kuma nake son ɗan Najeriya. Ali Nuhu ya fi min Nijar da mutanen Nijar kaf, wallahi. Yawwa, Najeriya ta fi min Nijar da mutanen Nijar kaf. Yadda kuke tutiya ku marasa kunya ne kuna son ƙasar ku, haka muke tutiya muke son ƙasar mu. In kun ga matsala tana faruwa, ku ja gefe, wannan matsala ce ta ƙasar mu mu mu. Insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Yawwa. Cani ya ce yana so Ali Nuhu ya zo, shi ma yana son ganin Ali Nuhu. Kun manta abokin G-Fresh ne? Nan da G-Fresh ya je, ba irin birnin da Cani bai yi ba. Ƙarshe ce ma G-Fresh ya kwana a gidan gwamnati saboda tsabar ya ga celebrity.
Wato jiya an yi wani live wanda ya tara 'yan Nijar, wanda ake magana akan Ali Nuhu ba zai zo ƙasarsu ba, in ya zo ƙasarsu za su dake shi, za a yi waye-waye, wanda wani daga cikin mutanen Nijar, Musa Yaro, wanda yana da kyakkyawan alaƙa da 'yan Najeriya, saboda Musa Yaro mun yadda mutumin kirki ne. Ban taɓa ganin shi a duniya ba, so ɗaya na taɓa haɗuwa da shi, amma yadda ya approaching ɗina muka yi magana, ni akan kaina in zan yi magana a yawun kaina na fahimci cewa mutumin kirki ne kuma yana da mu'amala mai kyau da kowa. So ya gayyaci Ali Nuhu zai je Najeriya, a Nijar yayi wasa, sai wasu cikin 'yan Nijar, musamman wannan dabban wannan da kuke gani, bakin dabba mai bleaching, wannan yana bleaching, dan Daudi ne, ya fito iya wani magana da shi da wani jaki ana ce mai Roja. To amma shi Rojan, abin da na fahimta shine shi ma mutum ne da yake hada wasanni a Nijar, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan. Babban bakin cikin shi shine bai taɓa samun ɗauko babban star jarumi da duniyar Hausa take alfahari da shi, musamman Najeriya, irin Ali Nuhu a ce shi ya kai Nijar ba. Shi babban bakin cikinsa shine in 'yan Nijar sun gane hassada yake yi wa Musa Yaro, saboda ba shi ya kawo Ali Nuhu ba, Musa Yaro ne. Shi kuma a matsayin shi na shafaffe da mai gani yake shi ya cancanta a ce shi ya ɗauko babban star irin Ali Nuhu ya kai Nijar. So an zo ana ta wani magana wai kwanaki da ake rigiman ECOWAS, Ali Nuhu ya ce 'yan Najeriya kar su je Nijar, har wasu cikin 'yan Nijar suna wai za su zo, in ya zo za su yi mai, wasu kuma wai Ali Nuhu ya fito ya bidiyo ya bada haƙuri da sauransu. Wanda mu a wajen mu haka cin mutunci ne. Ali Nuhu ya fi ƙarfin ya bidiyo ya fito ya ba wani raƙumi haƙuri don gutsun uwarsa. Mu da kuke fitowa kuke wannan magana, mu ne daidai da ku, mu ma ba za ku iya ja da mu ba. Saboda duk wata rashin kunya da wani ɗan Nijar yake jin ya iya da wani, iyakacin ku ba ku iya kalmomin ku na zagi bai wuce ku kafa mutum ku ce mai ɗan luwaɗi, na tusa wa uwarka, na jawa kaza. Ba kalar zagin da ɗan Nijar yake wanda bamu ji a bakin Bube ba. Daga kan Bube na gane ba kuma iya zagi ba, saboda duk wani zagi da ɗan Nijar zai mun yanzu, Bube ya gama yin shi. So daga nan muka gane rabi da kwatan ku akwai masu hankali, akwai mutanen kirki, amma akwai dabbobi cikin ku, musamman 'yan social media ku. Kun san duk duniya kowace ƙasa suna da 'yan media, amma ban taɓa ganin 'yan midiyan da ne da rabi da kwata dabbobi bane sai na Nijar. Rabi da kwatan 'yan midiyan Nijar dabbobi ne. Yawwa, akwai irin su wannan Musan, Akwai su waye zaka gansu wanda suke ƙasashen wajen nan, they are very responsible mutane. Zaka ga suna magana a natsa cikin mutunci, suna son zaman lafiya. Amma kaga ire-iren wayannan dabbobin yaran da sauran nan 'yan Libya Libyan nan, ku ba marasa kunya bane, 'yan iskan ƙarya ne. Duk wanda ya fasa taɓa Ali Nuhu dan ya je Nijar, ya ci ubansa. Ku taɓa shi mana. Kuna da 'yan uwa da kannan ku anan, suna nan suna mana wankin takalma, suna wahala. Duk zamu ci gutsun uwarsu mu kada su. Mu zaman lafiya a gun mu ƙauyanci ne ba. Zaman lafiya ƙauyanci ne wallahi. Mu da muke jiran tashin kiyama har wata rigima kwa gaya mana. Ali Nuhu zai zo Nijar yayi wasa, duk uban da ya fasa taɓa shi, ubansa ya ci uwarsa. Muna nan muna jiran ku. Ƴan uwanku na nan kaf, sai mun bubbuge su wallahi. Sai dai ku zo ku kwashe su a mota, gawan su ku tafi da su. Ku taɓa shi dan durin uwarku.